To, assalamu alaikum ‘yan uwana mata, kuna tare da Babangida S Naira, likitan mata. Ku tsaya ku saurari waɗannan bayanan domin za su amfane ku. Bari in fara da nan. Wannan wata hamshaƙiyar humra ce da muka sarrafa mai suna Humra Al'ajabu 2022. Wato ita 2022 ta bambanta da duk wata humrar al'ajabu da kuka sani a duniyan nan. Kun san a koda yaushe ana kwana ana tashi ana ƙara zurfafa ilimi wurin tunanin ta ya za a haɗa wa mata wani sabon salo da zai taimaki rayuwarsu. Abin mamaki, ita wannan humrar ba iya mata ba, maza ma za su yi amfani da ita saboda tana amfani ɓangaren farin jini, kwarjini, karya sihiri, samun soyayya ta abokanan mu'amala. Ko aljanu kake kai ko mu'amala kake yi, ko aljanu suka sauko suna mu'amala da kai, to dole za su ji ƙaunarka da soyayyarka a zuciyarsu. Sannan tana amfani wurin jan hankali, tana amfani wurin karɓar kuɗi, wurin taimako, mutum ya ji duk duniya ba wanda yake so ya mu'amala da shi sai kai. Tsakanin da Allah wannan ingantacciya ce. Malamai, kun san malami ɗaɗɗaya suke haɗa kaya, to wannan malamai kamar haɗin gwiwa ce. Kowa ya tofa albarkacin bakinsa sakamakon ƙarfin da ake so ta yi da kuma aikin da ake so ta yi. Wannan humra ce wacce idan kana mu'amala da mutum ka rabu da shi, to zai ma gwammace gara ya mutu ya bar duniya, saboda kamar in baya tare da kai yana ganin duk ya rasa wani farin ciki. Gaskiya wannan taimako ce ƙwarai, mun daɗe ba mu haɗa turare mai ƙarfi kamar ta ba. Sai kuma muna da wasu kalolin turaruka daban-daban waɗanda ba sai mun tallata ba, in mutum ya magana za a faɗa mishi. Sai shi kuma wannan mai suna ɗamarar mata. Shi ɗamarar mata wannan matsi ne a ciki na mallaka, na game mace ciki da waje, na ƙara daɗi, na jan hankalin namiji, na karɓar kyauta. Shi kuma wannan zaren mace za ta ɗaura shi a kunkurunta, in ta ɗaura shi a kwankwasonta minti 5 ta kwance shi, to daga lokacin ‘yar uwa yanda kika san an sa ‘yar gwai an ɗaura namiji, haka zai ji kamar an ɗaure shi a wurinki, har abada ba zai so mu'amala da wata ba sai ke. Dare ɗaya wanka 10. Wannan shine zumar dare ɗaya wanka 10. Wannan kuma shine garin dare ɗaya wanka 10. Wannan shine matsi na mallaka na dare ɗaya wanka 10. Wannan shine kwallin sirri mai kiran masoyi daga nesa. Wannan shine hatsabibin zobe na mallaka. Wannan kuma shine magungunan sanyi, sanyi, rashin sha'awa, ƙanƙancewar gaba, ƙaiƙayi, ƙuraje, fitar ruwa, warin gaba. Sannan ga bujen kishakaf mai ƙara daɗi kamar zuma, mai ƙara ni'ima kamar kogi, mai jan hankali da mallaka. Sannan na akwai magunguna na nono, na infection, na mallaka, na farin jini, na neman mijin aure.